Tafi akan cewa Annabi Adamu ne, wato geomancy, bincike na geomancy kenan, wanda galibi aka sani da ilimi na ramli ko ilimi na yashi. Wasu malaman Musulunci sun daɗe suna jingina shi ga Annabi Idris alayhi salam, sai dai kuma ya ganin cewa wannan tsohon ilimi ne, yana da asalinsa tun daga lokacin halittar Annabi Adamu alayhi salam, mutum na farko, shine mutum na farko, kuma yana da alaƙa mai ƙarfi da gaskiyar halittarsa. Akwai hujjoji masu gamsarwa da dama da ke goyon bayan ikirarin cewa a ilimin ramli ya samo asali ne daga Annabi Adamu. Daga cikin hujjojin akwai, idan muka duba a cikin ayan Alƙur'ani, akwai ayan Alƙur'ani, Suratul Ali Imrana, aya na 59. Aya tana: "Inna misal Isa inda Allahi ka misal Adam, khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun." A asalin sunan wannan ilimi, wato ilimin ramli, shine ilimin yashi, yana da alaƙa da halittar Annabi Adamu alayhi salam. A cikin Alƙur'ani, a chapter 3 verses 59, an bayyana cewa an halicci Annabi Adamu ne daga turɓaya, wato yashi kenan. Lallai misalin halittar Annabi Isa a wurin Allah kamar misalin Annabi Adamu ne alayhi salam. Allah ya halicce shi ne daga turɓaya, wato ƙasa ko a ce yashi, sannan ya ce masa ya kasance, sannan ya kasance. Wannan yana nuna alaƙa mai ƙarfi tsakanin ilimin ramli, wato ilimi na yashi, da halittar Annabi Adamu alayhi salam. So alhamdulillah.